Idan kai la'akari da irin tsofaffin artist ɗinmu, za ka ga lokacin da suna harkan fina-finai, so fim ɗin kawai suka sa a gaba, ba sa wani business. Sai ka ga idan mace ta zo ta yi aure, ta Allah ta kasance ta fito, sai ka ga mace ta dawo ba ta da abin yi, ta dawo tana irin kame kamen, to me zan yi yanzu? Ko me kake, ko da a ce aikin gwamnati kake, idan kana haɗawa da wani kasuwancinka a gefe, to gaskiya yana taimakon ka. Dan ni yanzu zan iya ce maka wai rabon da in ce ma saurayi ko anko ko wani abu, gaskiya na manta. Saboda duk abun da zan yi, wannan abubuwan da kaga ina saidawa sun ishe ni, da su nike juya kuma da kuɗin nike yi ma kaina hidima. Gaskiya mutane ba su da tausayi. Idan baka sana'a, a ce baka da sana'a. Idan ka fara sana'a, maimakon wanda ya kamata ma ya taimake ka, sai kaga shi yake ƙoƙarin ya karya ka. Yanzu mutum ne zai zo, zaka ga mutum ya zo da kamalan shi da komai, zai ce miki azin, kin riga kin san shi kuma kina tunanin yafi ƙarfin abun, zai ce miki kira azin, ba ni wannan, ba ni wannan, ba ni wannan. Sai kin haɗa kaya, zai ce okay, tura mu account number, zan tura miki kuɗin ki. Sai kin gama, sai ki ga an zo wata ɗaya, wata 2 ba kuɗi. Wani ma in kika kira shi ba za ki samu magana mai daɗi tattare da shi ba akan kuɗin ki. An fi so in baka sana'a a ce baka yi, a zage ka, a ce maka ɗan iska. Idan kuma ka zo ka nema ka rufa ma kanka asiri, wasu suna nan a gefe suna nema su karya ka. Gaskiya ba ƙaramin illa ake mana ba.